A masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Kundin Siyasa. A yau, kamar yadda kuke gani, muna tare da babban malamin nan, ko kuma in ce a ɗaya daga cikin jagorori masu jagorantar a sallar Juma'a na jihar Jigawa, Muhammadu Hussein Adam, wanda kuka fi sani da Lafiyar Galambi. Muna tare da shi a wannan fili namu na Kundin Siyasa. Kuma a wannan fili namu yau za mu tattauna ne akan shahararre kuma jajirtaccen ɗan siyasar nan wanda yake gwagwarmaya domin ci gaban talakawa, wanda yake faɗi tashinsa yana siyasarsa domin kawai ya ga ya ƙwato wa talakawansa haƙƙi. A wannan ɗan siyasar ba kowa ba ne illa a mai girma Shehu Muhammadu Sanusi, wanda aka fi sani da Ciroman Dutse. To, Malam Ustaz Lafiyar Galambi, barka da zuwa. Kamar yadda na gabatar da kai, yana da kyau kai ma ka ƙara faɗa wa masu sauraro waye kai.
To jama'a, assalamu alaikum. Na sunana Muhammad Hussein Adam Lafiyar Galambi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar.
To ya Sheikh, kamar yadda ka ji ko ka gani, mun gayyato ka nan ne domin ka mana taƙaitaccen bayani akan ire-iren gwagwarmayar da ya sha. So zan maka wasu tambayoyi guda uku akan shi mai girma Ciroman Dutsen, kuma a kansa ne za ka mana ɗan sharhi kaɗan ta yadda zan fahimta, kuma mai kallon mu shi ma zai fahimci waye Ciroman Dutse. Da farko ina so ka mun bayani ko kuma ka bani amsar shi kansa Ciroman Dutse waye shi a matsayinsa na ɗan sarki.
Mai girma Ciroman Dutse Alhaji Shehu Muhammadu Sanusi, idan muka kalli rayuwarsa a matsayinsa na ɗan sarki, ma'ana a lokacin da bai zama hakimi ba, mahaifinsa kuma yana ainihin sarautar Dutse, so za mu ga cewa mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne na mutane, mutum ne mai mu'amala da kowa, mutum ne wanda bai ɗauki ɗabi'a ta girman kai ba, baya la'akari da gidan da ya fito, ma'ana ya yi la'akari da gidan da ya fito ya mutane girman kai. Alhaji Shehu ba shi da wannan, yana mu'amala da kowa, waɗanda ba su kai gidansu, bai kai na gidansu martaba ba, za ga yana mu'amala da su, yana sakin jiki da su. Idan ka ga yadda yake mu'amala da mutane, ba za ka ce wai mahaifinsa sarkin yanka ba ne. So babu shakka ɗabi'unsa nagari ne ƙwarai da gaske, ɗabi'u ne na mutumin da ya kamata a ci gaba da koyi da shi, ɗabi'u ne na mutumin da ya kamata a riƙe shi ainihin a matsayin jagora.
To alhamdulillahi, mun ji a matsayinsa na ɗan sarki waye shi. To yanzu sai kuma tambaya ta biyu da zan ma shi ne, shin ya gwagwarmayarsa take yayin da ya karɓi sarauta ta hakimci lokacin da ya mulki mutanensa, waye shi?
Alhamdulillah, mai girma Ciroman Dutse ya hakimci gundumar Dutse. Kowa ya ga irin ci gaba da wannan gunduma ta samu a tsawon lokacin jagorancinsa. An samu ci gaba gagarumi ƙwarai da gaske a lokacin da yake hakimin Dutse, ci gaban da ba zai iya misaltuwa ba. Wannan ya nuna kuma ainihin ƙwarin gwiwarsa da hadafinsa da burinsa na ciyar da al'umma gaba. Babu shakka Ciroman Dutse ta wannan fannin ya zama shugaba na gari abun koyi, wadda har yau ɗin nan, har yau da nake ma magana, ana tunawa da irin aikace-aikace da gudunmawa da mai girma Ciroman Dutse ya bayar wajen haɓakar garin Dutse da ma masarautar Dutsen baki ɗaya, kai da ma jihar Jigawa baki ɗaya. Ciroman Dutse ya ba da shawarwari, ya ba da gudunmawa ta yaya za a yi jihar Jigawa ta ci gaba, yaya za a yi a samu daidaito, yaya za a yi a samu zaman lafiya na jihar Jigawa, ba bambancin ni daga can nake, ni daga nan nake, ni daga wancan masarauta nake. Ciroman Dutse ya yi iya ƙoƙarinsa. So wannan ya nuna Ciroma mutum ne jagora ne, mutum ne da ya kamata a riƙe shi a matsayin jagora na gari.
To Ustaz Lafiyar Galambi, mun ji wannan. Yanzu muna so mu san cewa shin me ya ja hankalin mai girma Ciroma ya ajiye rawaninsa na sarauta ya shigo kuma fage na siyasa? Shin me ya hango a cikin siyasa har yake ganin zai faɗa wa siyasa ya bar sarauta?
To alhamdulillahi, ai waɗancan abubuwa da na zayyana ma na kasancewarsa a matsayin mahaifinsa yana matsayin Sarkin yanka mai daraja ta ɗaya. Ɗabi'un can da na lissafa ma, kyawawan ɗabi'u na rashin girman kai da sanin girman mutane da martaba manya da tausayawa na ƙasa, da kuma lokacin da mai girma Ciroman Dutse yake hakimi, irin ci gaba da ya kawo a wuraren da ya hakimci kamar Dutse da Basirka da Gantsa. Wayannan wurare sun samu ci gaba a lokacin mulkinsa. To wannan hadafin na mai girma Ciroma, ka san idan ka ɗauki abin da ya shafi sarautar gargajiya, ai kaga ita sarautar gargajiya, ko in ce masu riƙe da sarautar gargajiya, ai kaga ba su da wani gram a hannunsu da gwamnatin tarayya take turo musu.
Gaskiya ne.
So don haka dole sai dai su zuba wa gwamna ido, su roƙe shi ko su ba shi shawara a yi kaza, ko su roƙe shi ya taimaka ya ba su kaza su yi kaza, ko kuma ya masa kaza a talakawansu ma'ana.
Gaskiya ne.
To Ciroma mutum ne mai hadafi, mai son al'umma ta ci gaba, mutum ne mai son mata su fita daga cikin ƙangin wahala, mutum ne mai son yara ƙanana a tallafa musu ya zama gobe sun zama manya na gari waɗanda za a yi alfahari da su. Ciroma mutum ne mai son ganin matasa an ɗora su a layin da za su zama mutane na gari, su zama shugabannin na gari a gobe, su zama sun samu aikin yi. To tun da haka ne Ciroma ya ga cewa to me zai hana ya dawo ɓangaren siyasa? Idan ya samu dama ta siyasa, ya zama na shi zai sarrafa baitulmalin gwamnati da hannunsa, ko kuma yana da bakin da zai je majalisa ya faɗa da kansa. To Ciroma yana ganin babu shakka idan za a yi amfani da faɗarsa kuma dama za ta zo masa kuma ya amfani da ita, to babu shakka za a samu ci gaba wanda ba zai misaltu ba. Wannan da kuma ire-iren waɗannan manufofi ya sa Ciroma ya ajiye rawaninsa ko ya ajiye ofis ɗinsa na a matsayin na basaraken gargajiya, ya dawo ainihin ɓangaren siyasa domin ya samu wannan dama domin hidimtawa al'umma. Idan ka kula, shi mai girma Ciroma, alhamdulillah, ba ya shigo siyasa saboda ma'ana bukatunsa ba ne. Alhamdulillah, mai girma Ciroma Allah ya hore masa, mutum ne wanda Allah ya masa arziki. Duk inda mutum mai arziki yake, mai girma Ciroma yana da arziki. Mai girma Ciroma mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri, don haka ya shigo fagen siyasa ne domin inganta ainihin rayuwar al'umma. So wannan shine matsayin mai girma Ciroma a matsayinsa na ɗan siyasa ko da ya shigo fagen siyasa.
To masu kallon mu, duba da ƙurewar lokaci, a nan za mu dasa aya, amma kamar yadda kuka sani, mun faro wannan shiri ne yanzu ganga-ganga, kuma insha Allahu nan gaba ma za mu ƙara gayyato Ustaz Muhammad Hussein Adam Lafiyar Galambi domin ya ƙara yi mana magana akan waye Ciroman Dutse. Mun gode.